Barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. So wannan shine kashi na biyu a cikin karatunmu da muka fara na how to construct sentence, wato yadda za a haɗa jumloli. Karatun da ya gabata mun yi bayani a gurguje akan abin da ya shafi abin da ake nufi da sentence, wato jumla, kuma mun kawo sassa na jumla, abubuwan da jumla suka ƙunsa, sassan jumla kenan. Muka yi magana akan subject da kuma verb da kuma object. So a yau za mu ƙara maimaita abubuwan guda uku. So a dunƙule dai jumla na ɗauke da sassa guda biyu, wato simple sentence kenan, jumloli masu sauƙi. Na farko muna da subject, shine wanda ya yi aiki kenan, wanda ya yi aikin shi ake kira da subject. Verb shine aikin da aka yi, aiki shi ake nufi da verb. Then object, abin da ya yi, abin da aikin ya faɗawa ko kuma abin da aikin ya shafa. Mun gane? So misali, so yanzu a gurguje idan muka ce muka yi amfani da S muna nufin subject, idan muka yi amfani da B muna nufin verb, idan muka yi amfani da O muna nufin object. So examples, misalai. Number one shine I eat rice. I eat rice, ina cin shinkafa. Mun gane? I, ni kenan, shine subject, eat nake cin ko kuma ci shine verb, rice shine shinkafa, shine object ɗinmu. So idan muka lura, I shine wanda ya yi aikin. Wane aiki ya yi? Aikin da ya yi shine aiki na me? Eat, na ci. So me aikin ya faɗa ma ko kuma me aikin ya shafa? Cin me ya shafi shinkafar rice, to shine object ɗinmu. So abu na biyu, example na biyu shine she drinks water, tana shan ruwa. So idan muka kalli wannan shi ma za mu ga subject, wanda ya aikin yanzu shine she, ita ta yi aikin, ita ce subject. Drinks, sha, kun ga shine wannan sha ɗin shine verb, wato shine aikin da aka yi. Then abu na gaba shine water, ruwa, shine aikin ya shafa ko kuma shine aikin da ya faɗawa aka yi. So na uku shine he plays football. Shi yana buga ƙwallo ko kuma yana buga ƙwallo. So he shine shi, wato shine subject, shine wanda ya yi aikin. Wane aiki ya yi? Shine plays, na buga ƙwallo, buga. Football shine ƙwallo, ƙwallo shine me? Shine ƙwallon ƙafa kenan, shine object ɗinmu, shine aikin ya shafa. Da aka shi wanda ya yi aikin, da ya yi aikin ya shafi ƙwallon ne, ƙwallon ne aikin ya faɗawa. So na huɗu shine they read books, suna karanta littattafai. They shine subject ɗinmu, read karanta shine verb ɗinmu, books littattafai su ne object ɗinmu, su ne aikin ya shafa. Haka zalika shi ma nan we write letters, muna rubuta wasiƙu. We shine subject ɗinmu, mu kenan, write rubuta shine verb ɗinmu, letters wasiƙu kenan shine object ɗinmu, shine aikin rubutun ya faɗawa a kai. So mun gode, da fatan an fahimci abun cikin sauƙi. So wannan su ne hanyoyin da ake bi don a haɗa jumloli a Turanci masu sauƙi. Mun gode.